Na min sunnati min sahabi kaza umirna wa kaza kunna nara
في عهده أو أنت
aw an iraqin ara.
وهكذا إن كان لا يخفى وفي صدوره بدينه في سنة ونحو كانوا يقرؤون بابا للذكر فيما قبلها الصوابا ونحو مثله في الرأي لا يصاب يصح عن كان فيما كنت وهكذا تصير الكسر في قول النزول أو رأي أبا.
Da ko araba ne lokacin ya
وليبقى حكم الرفع في الصواب نحو من السنة من صحابي.
Idan sahabi na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce min sunna ba, kamar misali faɗin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu a hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, min sunnati warqul kaffi ala al-kaffi fi salati surat, yana daga sunna cewa a ɗora tafi bisa tafi a yayin sallah a ƙarƙashin cibiya. To ne Sayyidina Ali ba cewa ya annabi ne ya faɗa ba, amma cewa ya min sunnati. To irin wannan walli ya kuda a bashi hukumar rafi, hukuncin marfu'i cewa daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Bisawabi a zancen da yake ya fi zamowa shine katarka, saboda ai akwai hadisi da ya zo wanda wani yake faɗa wa Hajjaju, in dai kana son sunna to ga yanda za ka yi. To sai wani yake tambaya ya ce, a to ana nufin manzon Allah? Sai mai ba shi amsa ya ce, to in ka ji sun ce sunna to akwai ta wanda ake nufi in ba ta manzon Allah ba? Ai ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sama ake nufi. To fisawadi a zancen da yake ya fi zamowa katarsa, amma akwai saɓani, akwai zattuka guda uku a nan. Wannan daidai shine na farko, shine abin da mafi yawan malamai duk suka tafi a kai. Wato shi na hagun shine na ibul fa'ilin yuquda, shi ko kuma raf'i shine maf'uli na biyu aka gabatar da shi. Amma an ga dama a iya sa hukuma din ya zama ne na ibul fa'ilin, tunda dai wato ba zai rikitar ba. An ce irin wannan inda ba zai rikitar ba, wasu malaman da yawa kamar su Ibnu Malik sun tafi akan cewa kowanne a cikin maf'ulin ya iya zamowa na ibul fa'ili. Ka iya cewa ubiya zaidan saubu, ubiya zaidan saubu, kamar da saubu din ya zamo shine na ibul fa'il, alhali maf'uli ne na biyu kuma shi za a mallaka. Amma su suka ce dole a irin nan sai dai ka ce ubiya zaidu sauba, sai zaidu din ya zamo shine na ibul fa'il. To wannan baitin daidai yake da haka ko?
نعم. كذا أمر.
Haka nan inda sahabi ya ce umira na bi kaza, kamar umira bilalun an yashfa al-adana wa yutira al-iqamata, hadisin da Buhari da Muslim da sun ruwaito shi, ko hadisin Ummu Atiya da tace umirna an nukhrija fil idayn al-watiqa wa zawati al-khudur wa umira al-hayyaru an ya'tazila musallal muslimin. To shi ma wannan hadisin ya ɗauka cewa marfu'i ne. Irin wannan shi ake kira marfu'an hukuma. Shi yasa shi marfu'i iri biyu ne, akwai marfu'an lafzan, shine wanda dama a ciki an ambaci manzo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko annabi ya yi, ko an yi kaza a gaban annabi, to wannan marfu'an lafzan kenan. Akwai kuma marfu'an hukuman, shine kamar irin wannan. Haka nan ma kuma inda sahabi ya ce nuhi ko nuhiyan nasu, to shi ma za a ɗauka kan cewa marfu'i ne, kamar hadisin da ya ita Ummu Atiya din wanda Buhari da Muslim sun ruwaito shi cewa nuhina ittiba'il janaizi wa lam yu'zam alaina. To shi ma na hadisi marfu'i ne hukuma. To
وكذا كنا نرى.
akwai waɗanda suka ce ai ba marfu'i ba ne, kamar irin wannan za a ɗauka cewa ba marfu'i ba ne. To kamar irin su Ibnu Hazm Zahiri da ma akan haka suke cewa to na ka ga magana annabi ya ce, ai ba za a yi gaggawa cewa annabi ne ya ce ba. Haka nan inda sahabi ya ce kunna nara, mun kasance muna nin cewa ko muna aikata kaza ko muna cewa kaza fi ahadihi, inda yake sahabin ya faɗi zamanin manzo, kamar faɗin Jabiru a hadisin da Buhari da Muslim sun ruwaito cewa kunna na azilu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wal Qur'anu yanzu. Mun kasance muna yin azalu ga matanmu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za a ɗauka manzon Allah ya sani ya ƙyale su, kamar wannan ya zama hadisi ne ta kariri, ko kamar hadisin da Nasa'i ya ruwaito cewa kana kullu luhumal hayli ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
To
أو عن إضافة أرى.
ko kuma inda yake bai dangana ga zamanin ba, kamar sahabi ya kunna na kaza, Kamar faɗin Aisha radiyallahu ta'ala anhu hadisin da Ishaq ibn Rahawayhi ya ruwaito cewa kanat yadu la tuqra'u fi shay'in lafi. An kasance ba a yanke hannun ɓarawo don ya saci abin da yake wulakantacce ba mai kima ba. To wannan za a ɗauka cewa a zamanin Ali take nufi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama baya umarni da a yanke hannun ɓarawo. To ko kuma hadisin da Buhari ya rawaito daga Jabir cewa kunna idza idna kabbarna wa idza nazalna sabbahana. Mun kasance sanda muke hawa tudu a wajen tafiya sai mu ringa Allahu akbar Allahu akbar. In kuma muna gangara sai mu ringa subhanallah subhanallah. Bai faɗi cewa a zamanin manzo ba, to shi ma dai za a ɗauka cewa a zamanin manzo ne sallallahu alaihi wa sallama. A wa haka Hakim Abu Abdullahi ya tafi a kai da Fakhruddin Razi, maganar da Iraki da Nawawi suka ga tafi ƙarfi. Amma wasu malam suka ce a'a, kamar irin wannan wato ba za a ɗauka kan cewa marfu'i ba ne. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba za a ɗauka marfu'i ba ne. Salisu hazin ce na uku kuma a nan
إن كان لا يخفى.
idan abin wato wanda ba zai ɓuya ba ne, kamar shi wannan hadisin na Jari. Kaga sabai adaman galibin tafiya su tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana tare da su. In sun ce Allahu akbar din yana ji, in sun ce subhanallahi yana ji, tunda ya ƙyale su wato yayi hukunci da cewa haka din ayi, cewa daidai ne ayi haka din.
نعم.
Wannan ba ba ne wanda zai buya, amma idan abin da zai buya ne, kamar yanda wani cikin mutan Madina yake cewa a hadisin da Dabarani ya ruwaito shi a cikin Mu'jamul Kabir, wanda Haisami ya ce duk waɗanda suka zo a isnadin amintattu ne in ba Muhammadu bin Isaka ba, wanda shi amintacce ne amma kuma yakan yi tadlisi. Ya cewa kullu jami'u wa fala tasilu wala naga tasilu. Mun kasance mukan sadu da iyalinmu sai ya zamo ba mu samu mani ya fito daga gare mu, sai ya zamo ba mu yi wanka ba. To kamar wannan tunda abu ne wanda yake zai buya, ta iya buya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to shi a sannan ba za a ɗauka masa cewa marfu'i ne ba. To wannan kaulin na uku ɗin nan.
وفي تسميه بعلمه الكلف مني وفي.
Duki a inda ke shi sahabin ya bayyana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san haka. To a san gaba ɗaya dukkan malamai sun gama a kan cewa wannan za a ɗauka marfu'i ne.
نعم.
Kamar hadisin Abdullahi bin Umara radiyallahu ta'ala wanda Tabarani ya ruwaito Abu Ujamul Kabir cewa mun kasance muna faɗa sannan manzon Allah yana nan da rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma muke buɗe baki mu faɗa cewa afralu hadhihi ummati ba'da nabiyha Abubakar wa Umar wa Usman wa yasma'u zalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fala yunkiru. A muna wanda ya fa al'umman nan bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ai Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. A manzo Allah yana jin maganar nan da muke faɗa bai taɓa cewa mun yi daidai ba. To a sannan sai ya zamo kenan an gamu wato a cikin cewa marfu'i ne. Shi hadisin nan ya zo a ruwa ingantacciya tabbatacciya, amma ba tare da ƙarin wasu zalika rasulullahi ba, cewa dai kunna na kunu wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyu afdalu hadhihi ummati ba da ya Abubakar wa Umar wa Usman. To wannan ya zo a sahihi, ba sai a mu'jamu Dabarani ba. Amma shi ƙarin wasu zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunkiruhu, to wannan shine wanda a ruwaya Dabarani ne ya zo, ƙarin nan sai a ruwaya Dabarani. To kwaɗa faɗan kanu.